الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Matan sarkin wannan fada mai martaba, mai kima, mai daraja, watan fadan Gadaka, wanda yake Fika Local Government a nan garin Yobe State. Malamai na wanda suka kasance a cikin wannan hall ɗin mai daraja, mai kima, mai martaba a same garin nan na Gadaka, ƙungiyoyin mata daban-daban wanda suka kasance a cikin wannan hall ɗin, 'yan agaji masu albarka, 'yan midiya da suke gabana, ‘ya'yana, jikokina, yayuna, kakannina, ƙawayena, wanda muka kasance a cikin wannan hall ɗin mai tarin albarka na Ummu Zar'in Tahfizul Qur'an Gadaka, Fika Local Government, Yobe State. A yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, Sha'aban tana 19, hijira tana shekara 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan 2, shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An yi shiru, Allah ya muku albarka. To dan Allah ku yi haƙuri mu tashi a haka ko? Ku daure ku yi haƙuri na mintuna ne kaɗan, kun ji? Allah ya mana albarka baki ɗaya. Wannan sai na gaya muku, sai na fara tambaya, ina ne Gadaka? Kowa na tambaye shi ya ce bai san Gadaka ba. Na je Kaduna ina mota, sai ya sake kira na. Idan ya kira ni, tsabaragen ma ni ban, zuciya na bai kwanta in zo garin nan ba, sai in ki ɗauka. Ya kira ni, na sauka a airport wata rana kuma, gashi da naci. Wallahi yana da naci. Yanzu na gama magana fa, 'yan bakin ƙofar nan, idan ba za a natsu ba zan kore ku ni da kaina. Wayannan da suka zauna suka yi shiru na, kar ku faɗa musu a kai. Idan ya kira ni, yana kira na kusan kowane sati, na ce kai wannan yaro akwai naci. Ana tafe da ikon Allah, sai na ce masa zan zo Gadakan. Muka yi arrangement. Sai jiya aka gaya mana, a cikin mu karkab babu wanda ya taba jin Gadaka. Sai jiya sai na ce ma driver ɗina, na ce masa ya je tasha, ya je ya tambaya ina ne Gadaka. Sai je, sai wani ya ce masa ni na san Gadaka sosai, ka je ka tsaya, in ka kama hanya ka tsaya a wata junction na siminti, daga junction ɗin siminti direct straight hanya ne har Gadaka. Da na danno Gadaka yanzu, sai na ce ashe Gadakan ma tsohuwar gari ne. Sarkin Gadaka ma first class emir ne ma. Saboda haka Gadaka gari ce mai albarka, Allah ya muku albarka. An bani topic, amfanin ilimin mata ko amfanin ilimin mata a zamantakewar aure da kuma al'umma. Ni kuma sai na ce amfanin ilimin mata da addinin mace. Amfanin ilimin mata da addinin mace a cikin zamantakewar aure da kuma al'umma. Abin da ya sa na faɗa haka shine akwai dalili. Idan ke ɗaliba ne, ni ma ɗaliba ce, ina so mu gane akwai bambanci tsakanin abin da ake nufi da ilimi da kuma addini. Abubuwa ne guda biyu. Rashin sanin wannan me bambancin su shi yasa yau Idan kika ga wani yana da Kur'ani, yana da hadisai, yana da waye, ya lalace, yana da ilimi amma ba shi da addini. Mun gane bambancin? Abin da za a masa shine, ko a mata shine, za a yi masa addu'a Allah ya dawo da su kan addinin Allah. Muna da bokaye mahaddata Alkur'ani mai girma, masu juya Alkur'ani. Za ki ce ba su da ilimi? Za a ce ba su da ilimi? Su Fir'auna, su Hamana ba su da ilimi? Ba saba wa Allah ba? To abin da ya kamata ki ga, idan kika yi ilimi, ki tabbatar da iliminki ya zama ilimi ne wanda za ki addini da shi, ki riƙe shi a matsayin bautan Ubangiji wanda Allah zai taimake ki. Ba wai kawai kin yi izini na barazana ba. Yau muna da yaran mu wanda suka haddace Alkur'ani, wallahi bai musu amfani ba. Sun haddace Alkur'ani, ya zama abin gasa, ya zama abin barazana, ya zama abin jiji da kai, ya zama rashin kaskanta da kai Ubangijin da ya ba su wannan ni'ima. Muna da wannan. Saboda haka da farko tukunna, shi ilimi, Allah Subhanahu wata'ala ya halicci sammai da ƙasai a ƙarƙashin ilimi. Ubangiji rahama, Ubangijin kowa, shine Ubangiji mai ilimi wanda ya ba wa bayinsa a matsayin ni'ima. Wanda ilimi wani yanki ne na ni'ima wanda dole mu gode wa Allah da wannan yanki na ilimi. Lokacin da Allah Subhanahu wata'ala ya yi halitta na ƙarshe, shine Annabi Adam. Muna ganin yadda aka yi da mala'iku. A gaya miki cewa saboda ilimi Allah ne yake yinsa kuma yake ba wa bayi. Wallahi duk yadda kika yi, akwai wacce ba za ta taɓa haddace Alkur'ani mai girma ba, duk yadda aka yi. Wata ko tana haddan Kur'ani kamar wasa. Allah Subhanahu wata'ala ya yi wa mala'iku umarni ga baki ɗayansu sun sujada wa Annabi Adam. Kowa ya yi sujada, kowa ya yi sujada wa Annabi Adam. Sai waye bai yi ba? Sai Iblis. Haka ne? To ashe idan mutum yana da girman kai, dangi ne na Iblis. Wanda abubuwa guda uku Iblis shi ya koya wa ɗan adam shi, wanda shine ginshikin destroying ɗin rayuwa yau. Allah Subhanahu wata'ala ya tambaye mala'iku, ya kawo sunayen abubuwa su faɗa, saboda Allah bai musu ni'iman wannan ba, ya yi wa Annabi Adam ne wannan ni'iman. Mala'iku suka kasa faɗa, Annabi Adam shine ya faɗa sunayen abubuwa don ya mishi ni'ima. Allah ya halicce mu ne akan wannan ni'ima na ilimi. Shi ilimi wani yanki ne na rayuwar ɗan adam, wani gishiri ne na rayuwar ɗan adam, wani jigo ne a rayuwar ɗan adam, wanda idan har ba mutum ba shi da ilimi, to tabbas kin zama fanko. Allah da kansa yake cewa, "Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun?" Wa'anda suka sani da wa'anda ba su sani ba za su taɓa zama daidai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, "Aljahilin mayyitun walau kana hayyun." Jahili matacce ne ko da yana raye. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wal muslimat." Haka ne? Neman ilimi farilla ne, dole ne akan dukkan musulmi namiji da musulma mace. Dole dole ne kawai, because aljannan Allah ba na jahilai ba ne. Allah Subhanahu wata'ala ya turo mu duniya domin mu zo mu yi karatu, mu san ilimi. Allah Subhanahu wata'ala da ya turo fiye halitta na Mam sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da za a bashi annabta, mala'ika Jibrilu ya turo zuwa kogon Hira, ya same shi, matse shi ya yi, asalin matsewa. Ya matse shi sosai don ya gaya mana cewa shi wannan ilimin ba a kwance ake neman ilimi ba, sai an tashi haikan, yana da wahala kafin a nemo shi. Fiye halitta na Mam sallallahu alaihi wasallam, farin jakada, badaɗin Allah, amma duk da haka sai da aka mala'ika Jibrilu ya matse shi tukunna, ya ɗanɗana masa wannan zafin neman ilimin kafin ya ce masa iqra, ya yi karatu. Ya ce shi ba mai karatu ba ne don bai sani ba. Ya dawo gida, ya samu matarsa Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, yana zammiluni, zammiluni, zammiluni. Ta rufe shi, ta lulluɓa shi saboda ya tsorata, kuma ya yarda da ingancinta. Da fatan muna jin abin da nake faɗa. Ya yarda da ingancinta, ya yarda da tarbiyyarta, ya yarda da ƙaunarta, ba za ta cutar da shi ba, za ta ba shi makafa, ya yarda za ta ba shi shawara na gaske, ya yarda matar kirki ne, ya yarda tana da kima da daraja idansa. Wannan ya sa ta ga abin da take gani, ita tana da wani ilimi da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma a lokacin ba shi da wannan.
Tana da waye? Tana da ita, akwai uncle ɗinta, shi kuma yana da Bible, so yana da wani ilimi shi ma. Mun gane wannan? Sai ta duba, sai ta ce mishi, "Kana ganin abin har yanzu?" Ya ce, "Ina ganin sa." Sai ta cire ɗan kwalinta a kai. She wants to differentiate between aljani da mala'ika. Kun ga tana da wani ilimi. Mun gane wannan? Tana da wani ilimi. She wants to differentiate, ta bambanta tsakanin aljani da mala'ika. Sai ta cire dan kwalinta. "Kana gani?" Sai ce baya ganin sa. Mala'iku ba sa son tsareci, aljanu suna son tsareci. Mun gane wannan? So duk lokacin da kike yawo tsirara, kike bazar bazar a titi, ki rataye gyale, ki sa skirt ki buɗe, kin san cewa kina tare da aljanu. Nan da nan aljani zai kama ki, saboda shi aljani abin da ya fi ƙauna a rayuwarsa shine tsareci. Mun gane wannan? Muna ganewa? Wannan ya sa ta ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai shi wurin baffanta. Aka je aka explaining, ya gane cewa shine annabin ƙarshe. Muna gane wannan? Now, idan aka ce miki ilimi, ya kamata ki sani, musamman na mata. Wannan topic ɗin ba ƙaramin topic aka ba mu ba. Muna ganewa? Kuma zan yi yare da yaren da za mu fahimta dukanmu. Muna ganewa? Shi wannan ilimi da ake nufi, ilimin mace, ba ilimi ba ne na mutum ɗaya, ba ilimi ba ne na yanki ɗaya. Cewa aka yi, educating a woman is educating the nation. Educating a man is educating just a single person. Ilimin ya mace ilimi ne na al'umma. Ilimin ɗa namiji iliminsa ne shi shi kaɗai. Yaya ilimin mace ya zama na al'umma? Ku saurare ni. Wallahi babu yanda za a yi ki zo kawai wannan makaranta naku na Ummu Zar'in Tafizul Qur'an, ki haddace Qur'ani kawai ki ce kin gama ilimi kina kafafa. Yau ki sani, mace tana buƙatan ilimi iri-iri a gidanta kafin ta zauna lafiya a gidan aure. Matukar baki da wannan ilimin, muka jera kaɗan daga cikinsu.